بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على عبده ونبيه ورسوله وحبيبه وخليله سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين من هدي إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana zuwan wannan wata mai alfarma, watan da yake yanda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa ne, shi ba farin cikin da yake irin a ce watan Rabi'i ya kama, saboda a wannan watan ne Allah ya bayyana alheri ga halitta gaba ɗaya, alherin da da yake ɓoye ya zamo ya bayyana a fili. Yanda Sayyidi Badr Sidi nake faɗa, ahlan bi shahril fatihi iglaqa kaunil fatihi man kusa bil fawatihi wa haza hatmal milali. To alhamdulillahi, duk musulmi masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka san me suke zai zamo suna farin ciki da zuwan wannan watan, saboda alherin da aka samu a shi ba wani wata, ba wani wakaci da aka samu alherin da suka yi kama da haka. Shi yasa alhamdulillahi watan bayyana alheru ne, wata ne da duk duniya ma take farin ciki da zuwansa. To muna godiya ga Allah da ya kaddara muka kawo wannan watan, kuma alhamdulillahi gashi irin zaman da aka saba yi a kullum da safe za a ci gaba dai. A bara ana karanta da diwani da kuma Hasa'is, Nazmul Hasa'is Kubra na Maulana Ahmad Sukairij, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da kuma wasu littattafan. Amma la'alla bana babban abin da za a kula da shi shine diwani dai daman an sanya shi, ba sanda za a bar diwani a wannan halarar, ko kaka ne za a ci gaba da karanta shi. Haka ma Nazmul Khasa'isi yadda aka fara shi, insha Allah sai an kai har ƙarshe. To amma ganin cewa mun shiga cikin wani zamani da ya zamo abubuwa da yawa sun taso, wanda makarantu da yawa ma ya zamo ba a samu gudanarwa ba, tafsiri da ake da azumi kusan ba a samu damar yi ba. Shi yasa abu ya cunkushe ya ƙure, wanda wannan ɗin babban abin da zai ɗora mu a kai shine a sake duba tafiya yadda take, a ƙara wajen ya za a ƙara wato yalwatawa wajen ya za a yaɗa ilimi, ko ya za a fito da wani abu daban-daban wanda al'umma la'alla za su sani, musamman da yake yanzu Allah ya taimaka akwai hanyoyin da ake rikodin ɗin a ajiye har gaba, har wasu su amfana, wanda wannan ba ƙaramin amfani yake ba, amfani yake ga kowa, amfani yake ga ɗalibai, amma wasu ma ba su sani ba, amfanin da yake ga shi mai koyarwa har yafi. Saboda gaskiya idan ba don wannan hanyar ba, da yanda lamari zai cunkushe sai ya zamo an kasa tafi da shi. To amma da yake alhamdulillah ta wannan hanyar, wani wanda yake buƙatar ya sani in ya samu memory ko ya samu ƙasar sai ya je ya tabi, ba sai ya zo ya sa malami ya titsiya malami a gaba ba. Kana za ka tashi ana aibam nawa ba, kana za ka fita ana ai yanzu na zo karatu. To shi yasa sai zamo wannan ala kulli halin ya ragu, wanda kuma shi kansa mai koyarwa ai samun dama a ce wasu abubuwa zurufu nasa da suke gabansa ya yi su, to ƙara ƙarfafawa ne gare shi da kuma himma wajen koyarwa. Duk abin da yake ya cika ɗan adam sai ya zamo yakan yi ginsa, kowaye kuma wannan halitta ce ta ɗan adam. Mala'ika ne aka yi shi zai iya fuskantar abu ɗaya ya tai. Akwai mala'ikan da shi Allah ya halicce shi la ilaha illallah kawai yake ta faɗa, kuma har zuwa tashin alƙiyama ba kuma za ta taɓa ginsarsa ba, ba zai rashin lafiya ba, ba shi da ɗan uwa, ba shi da aboki, bai da komai, ibada nan ita ce komai nasa. Amma ɗan adam shi ba haka halittarsa take ba. Shi yasa alhamdulillah irin wannan hanyoyin su kansu taimakawa ne ga kowa da kowa. Shi yasa saboda haka ɗin nake hangen a maimakon ƙara wani littafi akan wannan guda biyun, to wanda za a ƙara ɗin ya zamo wannan ne, wato Muwaɗɗa ta Imam Malik, amma ba ruwayar da aka sani ba ta Yahaya ibn Yahaya, a'a, ruwaya wadda take ta Muhammad ibn al-Hassani, wanda wannan ruwaya ta ƙunshi wani ilimi daban-daban, saboda wanda ya ruwaito babban almajirin Abu Hanifa ne, almajirin Imam Malik ne kuma almajirin Abu Hanifa, amma an san dangantakarsa ga Abu Hanifa ta fi ƙarfi, tunda yana ɗaya daga cikin wanda aka rinjayar da maganar sama a masabar Imam Abu Hanifa. Akwai inda malaman Hanafiyawa ma suka rinjayar da maganar shi Muhammad ibn al-Hassani akan shi kansa Abu Hanifa.
Akwai wasu gurare wanda suka san masabar sun san wannan, wanda suka san masabar sun san akwai wasu matsalolin da aka ɗau maganar wato Abu Yusuf da Muhammad ibn al-Hassan aka rinjayar akan ta Abu Hanifa. Akwai gurin da yake shi kansa Abu Yusuf, wanda shi ma malamin Muhammad ibn al-Hassan ne, da shi kansa Abu Hanifa duk sun tafi akan fahimta ɗaya, amma shi Muhammad ibn al-Hassan ya ce yana da tasa fahimtar, kuma malaman masabar ta Abu Hanifa suka ce eh, wannan fahimta ta Muhammad ibn al-Hassani ta fi dacewa da ƙa'idojin masabar Abu Hanifa, shi yasa suka ɗauke ta suka ajiye ta su malaman nasa guda biyu. Shi yasa ashe wani muhimmin bawa ne a musulunci, muhimmin malami ne jagora a musulunci shi Muhammad ibn al-Hassan. To aka ce kuma ya zauna gaban Imam Malik, ya ruwaito Muwaɗɗa, kuma ya bayyana wannan ruwayan tare da bayyana irin fahimtarsa a wasu guraren wanda yake hangen ta saba da ta Imam Malik, da bayyana fahimtarsa ko fahimtarsu wadda ta dace da ta Imam Malik, zai zamo karantawar muhimmi ne a wajen sanin tahowar fikihu da gane fikihun daga asalinsa, wato gane fikihun daga ainihin masdarinsa ma inda ya taho. Shi yasa insha Allah ta'ala ita wannan muwaddar ta Muhammad ibn al-Hasan za mu duba ta abin da ya sawwaka akalla insha Allah za mu aje mata kamar rabin awa a zaman da ake da shi diwani da Nazmul Khasa'is, a aje musu rabin awa. Daman dai awa ɗaya ne ake, ba sauya wannan za a yi ba, wannan yana nan dai za a ringa awa ɗaya. In Allah da abin da ya rage na ba'is a duba shi daga baya. Yauwa, saboda alhamdulillahi abin da aka gabatar a ciki kansa ya nuna mana muhimmancin riko da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kome za a yi. Shi yasa abin da ya rage a ciki in Allah da za a samu yanda za a tsara a ci gaba da duba shi, kamar yadda zaman da ake da daddare, wanda shi ma bayan hamziya da ake dubawa, bayan an duba wani abu daga kasidun taniya akan duba hamziya, akan duba Asharaful Amjad, wanda ko jiya ma an gabatar da shi. To shi ma zaman na dare za a ƙara wani littafi na ɗariƙa, saboda yadda sanin ɗariƙar yake ya rabu da mutane. Galibi hatta a makarantu na zaure, makarantu na soro, sai ka ga kula da littattafan ɗariƙar kaɗan ne. Kula da littattafan ɗariƙar kaɗan ne, shi yasa yake wajibi a dawo a kula da su. Daman abin haushi har yau mun kasa ƙoƙari kamar makarantunmu na islamiyya a ce mun jefa littattafan ɗariƙa a cikin muƙarraratu nasu. A ce yaro ya haddace Munyatul Murid ko ya haddace Yaƙutatul Farida ko ya haddace dai abin da ya sawwaka, yadda yake sanin ake tsayawa ya san Aharari, ya san Ashimawi, to a ce wannan ma ana tsayawa ya sani shine ɓangaren ihsani, tunda shi musulunci dama ɓangare uku ne, akwai al-islam, akwai al-iman, akwai al-ihsan. To dariƙa nan ita ce al-ihsan din, a tsaya a gyara zuciya, a gyara tafiya ga Allah. Shi yasa a taƙaice kenan yadda tsarin zai tafi insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ya ba mu dama, ya ba mu ikon gudanarwa, ya haskaka zukatanmu gaba ɗaya da masu fadar da masu jin, kuma Allah ya sa duk abin da za mu je Allah ya hore mana yadda za mu yi aiki da shi, yadda za mu yi riƙo da shi, ya zamo ya amfane mu ranar lahira, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Allah ya saka wa malamanmu, Allah ya saka wa shehunanmu da alheri. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ina ne za ta sha diwanin? Allahumma
salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
كفاني على الإلات أني سالك بحبي لمن يرمي بئر ومالك لكل فتى حب وقصد ومفخر وإني بحب الهاشم الدار ماسك فشغلي مديح المصطفى ووداده سبيل الذي ما عشت إني سالك عليه صلاة الله ثم سلامه يداركني المولى وقرني أدارك عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب هدوا وتداركوا.
Anniya saliku, cewa ni mai haɗuwa ne na gina tafiyata bi hubbi ga soyayyata, cewa ni tafiyata gaba ɗaya abin da na ɗora ta ne akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Soyayyata liman yammihi firun wa malikun, ga wanda Fihiru da Maliku suke dangantaka zuwa gare shi.
لمن يميه فهر ومالك.
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi ya samu ɗaukaka da dangantakarsa ga wani ba, amma duk wanda ya danganta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to shi ya samu ɗaukaka da sababin dangantaka tasa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kafani haka ɗin nan ya isa min alal illati, tare da cewa akwai lamurra daban-daban, akwai abubuwa daban-daban, amma dai ni babban abin da na dogara da shi ko abin da na sa a gaba shine cewa ga madogara ta soyayya ta ga manzon Allah.
فاني على الإلات
Komai zan yi, abin da yake min jagora a cikinsa shine soyayya ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
لكل فتى حب
Kowane mutum yana da abin da yake so, ba a rasa mutum da abin da yake so.
وقصد
Kowane mutum yana da tasa manufar, akwai abin da yake alfahari da shi.
ومفخر. وإني بحب الهاشمي دهر ماسك.
Amma ni koyaushe tsawon zamani mai riko ne da son Bahashimi sallallahu alaihi wasallam. Ni ba ni da soyayya sai ga manzon Allah, ba ni da manufa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda nake alfahari da shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فشغلي
Abinda na mai da hankali a kai yaban manzon Allah abin zaɓi da sansa
مديح المصطفى ووداد سبيل الذي ما عشت إني سالك.
shine tafarki na, san manzon Allah shine tafarki na, wannan da tabbas ni zan shige shi matuƙar rayuwata, tsawon rayuwata, to ba ni da abin yi in ba shiga san manzon Allah ba.
عليه صلاة الله ثم سلامه يداركني المولى
Alayhi salatu lillahi summa salamuhu, albarkar wannan salatin da soyayya da nake wa manzo, Allah ya riske ni, Allah ya riske ni, ma'ana ya ɗora ni akan yanda yake so, ya zamo duk abin da yake ba daidai ba ya kau daga gare ni, abin da yake daidai a wajen Allah ya zamo shi nake yi, shi na fuskanta.
وقرني أدارك.
Ni kuma in gyara wakacina, a ce na riski zamani na.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب هدوا وتداركوا.
Alayhi salatu lillahi summa salamuhu, da alaye da sahabbai da suka shiryar da bayi suka riski bayi. Da can ana cikin bata, amma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suka ɗauki shiryar da suka karɓa daga manzo suka yaɗa ta har duniya ta gyaru.
زبوري
وتوراتي وذلك لم يزل مديح الإمام الهاشمي منتهى الأمل. قصوري عن الطاعات يجبر كسره بمديح ما لي فالمحبة لي أمل. قصوري مدين الشام كوس وطيبة وقوله قد تهيا بذكر الذي كمل. أجاوره بكوس وبطيبة وأبصره بالنور والقلب للمقل. أجاوره بالمدي والقلم الذي يزعرف أمداه له ناجما وسل. شفيع الورى كل حياتي وإن أمت وذلك حسبي ولي بقيتي شمل. أيا سيدي نجل الأواتك خير من يجاب إليه البيد يا خير من نهل. ومن بدل الكونين لم ير ناقة أبر وأوفى منك يا خير من بذل. ففيك مدي وفيك مدامئي وأرجو من الدارين والعلم والأمل. ومغفرة من كل ذنب وستر ما تضمن سري والهداية والجزل. وبارك رب العرش في كل ما لنا من آل وأولاد وكل الذي وصل. وإن لم تداركني فأرشي ساكت فإني قد أكثرت في الذنب والزلل. ولم أرج إلا أن أحمد شافع لمن قال سكرا في سناه وما أمل. فإن لم يكن قد ساء عنك لقد جرى به مثل والقرب ما غير المثل. وإني على ما قد جنيت متيم أسير غرام فالفؤاد بكم قتل. ولم تدم الطاعات مني تكاسلا ولكن لي أزما عليه ولا هول. عزمت على فعل الأوامر تاركا جميع النواهي والفؤاد بك اتكل. وثقت بربي والأمين وسيلتي أجرني قريبا في جوارك قد نزل. عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب هداتي إلى السبل.
To, A zaburi takadduna wanda yake a matsayin zaburatawa.
Zaburi. Wa taurati.
Da attaurata.
Madihul Imam al-Hashimi.
Wato abinda ni na sa a gaba nake karantawa koyaushe, yanda wasu suka sa zabura a gaba suke karantawa, yanda wasu suka sa attaura a gaba suke karantawa, to ni abinda na sa a gaba koyaushe shi nake karantawa, shine yaban shugaba wanda yake bahashimi, Wanda yake shine ƙarshen buri, shine ƙarshen abin da ake buri.
Muntaha al-amal.
Wa zalika lam yazal, wannan ko bai gushe haka ba, da can haka ne, yanzu haka ne, nan gaba ma haka ne.
Usuri an da'ati.
Cewa ina takaitawa daga ayyukan bi.
Yujbaru kasruhu.
Ana ɗora karayar da ake samu a wajen ayyukan binnawa da sababin yaban da nake ga shugabana jagorata.
Wal mahabbatu li
Ni san manzon Allah shine aikina. Duk wani mai aiki ya riko da aikinsa, ni babban aikina san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Usuri.
Gidaddajina Madina da Sham da Kusu da Ɗaibatu da Kaulahu gaba ɗaya.
Madinu Sham. Qad tahaya bi zikri allazi
Wanda wasu sunan garuruka ne a ƙasar Kaula, wasu sunan ungoyi ne, kamar Sham kaga unguwa ce a cikin birnin Kaula haɗin ko. Gatta haya dukkan wa'annan za su rayu bi zikiran lazi kamul, da ambatan wannan da ya samu cika, wanda ba wata halitta da ta samu cika irin tasa a halitta gaba ɗaya, shi ya fi kowa cika.
Ujawiruhu bi Kusa.
Ina makosaka da shi a Kus, Alhali shi yana Madina.
Wa hawa bi ɗaibati. Wa absuruhu bin nuri.
Ina ganinsa da idanu, wato wa ubsiruhu ya ina ganinsa. Basura sai dai ya zama lazimi ko fa basurat bihi, kaga ba fasuratu aka ce ba, amma absara shi yake ta'adda. Fa wa ubsiruhu, ina ganinsa bin nuri, da haske Da zuciyata.
Wal qalbi. Walal muqaddam.
Ba wai cewa ne ina ganin sa da idanu ba, ballanta na shehu ya kai matsayin ma a ce yana ganin nasa da idanun, bari ma ya gan shi. Ra'aitu Rasulallahi jaharan waya kazatan bi barisa hal hazal mahallu mahalluhu.
Wa hawruhu bil madih.
Ina makotaka da shi da yaban da nake masa, in kuma uhawiruhu ne ina magana da shi da yaban da nake masa.
Wal qalami allazi.
Kowanne mai yiwuwa ne. A nan an ce uhawiruhu daidai ne, in an ce ujawiruhu din ma daidai ne. Yauwa, ba abin da shehu yake faɗa ga manzon Allah sai yaban da yake masa, ba kuma abin da ke jawo masa makotaka da manzon Allah irin yaban da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin duk wanda ya yawaita yaban manzon Allah sai ya zama manzon Allah yana tare da shi, yadda Ibnul Mahib yake faɗa: wa adnaituhu bizikri fa huwa bihi ma'i, wa adnaituhu bizikri fa huwa bihi ma'i. Wal qalami, da alqalami alladhi yuzakhrifu amdahi, wanda yake ƙawata yabona lahu gare shi.
Nahaju man wasa.
Irin tafarkin wanda ya samu saduwa. Ni ma wannan nahaju ta yi a faɗe shi da nasuba, ya zamo wato kamar masdari ne, masdari ne, mafuli ne mutlaki. In kuma an ce nahaju man wasal, to ya zamo labari ne na mubtada shafaffe, kamar an ce haza nahaju man wasala. Kowanne a ciki na yiwuwa ta fuskar li'irabi ko.
Shafi alwara.
Ya wanda yake shine mai ceto ga halitta.
Kulli hayati.
Ina roƙo ka zamo nawa tsawon rayuwata, a ce tsawon rayuwata kai nawa ne, ni naka ne.
Wa in amut.
Haka ma in na mutu ka zamo nawa.
Wa zalika hasbi.
Ni in ka zamo nawa rayuwata, ka zamo nawa in na mutu, to ai ya isa mu.
Wa hawa li buguye.
Wannan ya ƙunshi duk abin da nake nema. Wannan haka ɗin ka zamo nawan rayuwata da mutuwata ai ya ƙunshi baki ɗayan abin da nake nema.
Aya sayyidi.
Ya shugabana.
Najal al-awatiki.
Ya wanda yake dan wanda ake kira Atikatu, Atikatu a cikin dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai mai amsa suna Atikatu har 19, har 13, har 13, kamar yadda akwai masu amsa Fadimatu har guda 10.
Khayra man yujabu ilayhi al-bidu.
Ya fiyayyen wanda ake yanke jeji zuwa gare shi, ba wai zuwa masallacinsa ba, masallacin nasa ma duk ɗaukakar da ya samu ai saboda shi ne, shi yasa ana yanke jeji dan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya khayra man naha.
Ya fiyayyen wanda ya kyauta, ya fiyayyen wanda ya bayar.
Wa min mabda'il kaunai.
Tun da aka fara halitta.
لم يأل ناقة أبر وأوفى منك
A baro wanda yake ya fi nagarta ko ya fi cikawa da alkawari daga gare ka bai hau taguwa ba. Ma'ana duk masu hawa taguwa, masu hawa duk wani abin hawa ma a tafiya, ba wanda ya kai kamar ikai a wajen alheri, wajen nagarta, wajen cikawa da alkawari.
يا خير من بذل.
Ya fiyayyen wanda ya bayar.
وفيك مديه.
Ni gaba ɗaya yabona ba ga wani ba ne, gare ka ne. Gabatar da shi jari da majrurin dan a nuna ƙasar ne. Ba na yabo ga wani in ba kai ba.
يا وفيك مدامي.
Lamarin da sha'anin duk sa raina a wajenka ne, ba na sa rai ga wajen wani in ba wajenka ba.
وأرجو جنى الدار.
Ina sa ran zan samu wadata duniya da lahira.
والعلم.
Zan sami ilimi, zan sami yin aiki da ilimin.
ومغفرة من كل ذنب.
Ina sa ran zan sami wato gafara daga duk wani laifi.
وستر ما تضمن سري.
Ina sa ran zan sami suturce abin da asirina ya ƙunsa, kada asirina ya fallasu. Da shiriya wal da kuma gwaggwabar baiwa, zan samu baiwar da ta huce ma a tsaya faɗarta.
والهداية. وبارك رب العرش في كل ما لنا
Ina sa ran Ubangijin al'arshi zai sanya albarka a cikin duk abin da yake namu na daga iyali da 'ya'ya da dukkan ma wanda ya zo gare mu, duk wanda yake ya sadu da mu ya nuna wata dangantaka gare mu ko kaka.
من أهل وأولاد وكل الذي وصل. وإن لم تداركني.
Ya Rasulallah, in dai ba kai ne ka riske ni ba, to ni gado na kujerata ta faɗi.
فأرشي ساقط. وإني قد أكثرت بالذنب والزلل.
Hakika ni na yawaita a laifi da tuɓa-tuɓai.
ولم أرجو إلا أن أضمن شافع لمن قال صدرا في سناه.
Amma ba abin da na sa a raina, ba abin da nake ƙauna sai ko cewa ai na tabbatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai ceto ne ga wanda ya faɗi ko da sutura ɗaya a gaba da yabansa, ko da bai aiki ba, ko da bai aiki ba.
لمن قال صدرا في سناه. وما وإن لم يكن قد ساها منك عنك.
A ko anka, ko da a ce wannan magana da ake ta faɗa wadda take ta gudana kamar karin magana, ya zamo in an duba dangane da isnadi za a ce bata inganta ba, ba ta da isnadi ingantacce. Rashin ingancin isnadi na magana haka ɗin ba wai yana nufin gaba ɗaya bata inganta ba, illa dai iyaka a iya cewa iyaka ita ba za a kafa hujja da ita ba sai an ga tabbata isnadin nata, amma ta yi ma'anar da ta ƙunsa ta inganta ta wani wajen.
لقد جرى به مثل.
Hakika karin magana ya gudana da haka.
والقرب ما غيروا المثل.
An san Larabawa ba sa sauya karin magana. Yadda karin magana ya zo koyaushe Larabawa haka suke a faɗarsa, kuma ko da wa ma ake magana. Ko da wa ake magana haka suke faɗarsa. Yanzu misali karin magana su as-saifa rayya'atil labana, wanda asali an faɗa ga mace ne. Wata ce ta samu wani dattijo tsoho mai kuɗi mawadaci mai ciyarwa ya aure ta. Ya saka mata komai, amma sai ya zama ba ta son sa saboda bambancin shekaru. Ta tada fitina, dole ya rabu da ita ya sake ta. Sai ta je ta auri wani saurayi matashi majiyin ƙarfi amma kuma bai da komai. Sai kuma Allah ya ƙaddara aka yi yunwa, da ita da mijin suka rasa abin da za su ci. Sai yunwa ta ɗebe ta, ta je gidan mijin nan nata na jiya. Ta ce to Allah tana so ya taimaka musu. Shine sai mijin ya ce da ita a saifar rayyatin labana, ya ke kin gama tozarta nono tun zamanin bazara. Shi to yanzu kowa za a faɗawa, ko namiji ne rayyatin labana ɗin ake cewa, ko mutum biyu ne, ko mutum 10 ne, ko mutum nawa ne, rayyatin labana yadda aka faɗa ɗin nan haka ake faɗa, saboda Larabawa ba sa sauya karin magana. Shi yasa Rasulullah ya gudana a karin magana na cewa kai ɗin nan mai ceto ne ga duk wanda ya yabe ka ko da da sutura ɗaya. Shi yasa ko na san kai balarabe ne ba za ka sauya wannan ba.
وإني على ما قد جنيت متيم.
Ni kuma alhali ni ɗin nan tare da duk laifuffuka na, ni abin ɗimautawa ne da sanka.
أسير غرامي.
Abin riba cewar bege gare ka.
والفؤاد بكم قتل.
Zuciyata an rufe da sanku. Ba abin da ya rufe zuciyata in ba son ka ba ya Rasulallah.
ولم تدم الداءات مني.
Amma kuma ga babban laifina shine cewa ayyukan bi ba su ɗore ba daga gare ni dan kasala.
تكاسلا.
Kasala ta hana in ci gaba da ayyuka na bi.
ولكن لي أزما عليه.
Sai dai duk da cewa ban ɗore bisa aikatawar ba, a kullum ina da niyyar a ce na yi ayyukan na bi.
ولا هوى.
Amma kuma ban da dabara. Shi bawa ba shi ke wa kansa dabarar ya aikata aikin bi ba ko ya bar abin da ba daidai ba. Allah ne yake wa ɗan adam gam da katar.
Azamtu ala fi'l al-awamir.
Na yi niyya, lalle na ƙudurce ne azuma akan cewa zan ta aikata abin da duk aka yi umarni da shi.
Tarikan jami'an nawahi.
Alhali ina mai barin baki ɗayan abin da aka yi hani daga gare shi. Niyyar Maulan Musho Ibrahim kenan, duk wanda yake nasa mako sai a samu haka ne niyyarsa, haka ne azumarsa. Ba wanda zai ce yana bin Shehu amma kuma yana sakaci da fi'ilul awamiri ko tarkun nawahi ba.
Wal fu'adu bika.
Amma zuciyata ta dogara da kai ya Rasulallah.
Wasiqtu bi rabbi.
Na amince da Ubangiji a matsayin wato shi kaɗai ne mai yi mai bayarwa.
Wal aminu wasilati.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amintacce shine babban tsani na zuwa ga Ubangiji.
Ajirni.
Ya Rasulallah, ina roƙon ka tserar da ni halin zamowa ta baƙo da haƙiƙa ya sauka a cikin makotaka da kai.
fi juwarika qad nazal. Alayka salatu llahi summa salamu.
Alaika salatu llahi summa salamuhu.
Wa alin wa ashabi.
Da alaye da sahabbai.
Hudati ila subul.
Wanda yake su ne masu shiryar da ni zuwa ta farkuna. Su ne masu shiryar da ni zuwa ta farkuna. A duk gaba ɗaya suke ɗauke. Alhamdulillah, sai mu kwana anan kuma habibi Rasulullahi.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.